Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne wanda muke faɗakarwa, ilmantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa, inda kuma muke gayyato matasa ta kowane hauji na maza da mata domin mu tattauna da su akan al'amuran da suka shafi rayuwar mu ta yau da kullum. Inda kuma a yau filin namu muna ɗauke da maudu'in da muka bawa suna wayar salula a hannun matasa. Duba da yau wayar salula ta zama ruwan dare a kowane gida, ba ga maza matasa ba, haka ma ga matan, haka ma ga dattijai, haka ma ga mata da maza, uwaye, tsaka-tsakiya. Ƙaramin yaro ma idan yau aka haife shi ka ba shi waya ya ɗan fara tashi kwana biyu yana gani, da ya riƙa ya san ga kunne zai ɗora ta, ya san abin da ake yi da ita. Inda kuma muka gayyato baƙin namu guda biyu, Comrade Ismaila Sani da kuma Zainab Mustapha Wadata. Baƙinmu, muna muku barka da zuwa a cikin wannan shirin namu.
Barkan ka dai.
To masha Allah, Comrade Ismail Sani, kamar yadda ka ji na gabatarwa a cikin matashiyar shirin, nake cewa wayar salula a hannun matasa. A matsayinka na matashi, kuma tun da ka tashi ga rayuwarka yau da gobe ka ga shigowar wayar salula, ma'ana wayar hannu, ka ga yadda ake tu'ammali da ita, ka san alkairanta, ka san akasin haka, ka san ribarta, ka san faɗuwarka. To idan mun shiga a cikin shirin gadan-gadan, tambayar da zan maka a nan ne, me ake nufi da wayar salula?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Masu kallon mu da sauraro, ina muku fatan alkhairi da fatan kun waye gari lafiya.
To masha Allah.
Da farko dai idan aka ce wayar salula, wata 'yar ƙaramar na'ura ce wacce take wireless, ba tare da waya ba, wacce take ba ma mai amfani da ita damar yin kira ko kuma karɓan kira. A baya wayoyin da aka yi sun taƙaita ne a iya yin kira da kuma karɓan kira. Inda a yanzu wayoyin da ake sabunta su sukan yi wasu aikace-aikace fiye da yin kira kenan. Kaman kyamara na ɗaukan hoto da videos, calculator haka, na'urar lissafi, kalanda da dai sauransu. Har ma sukan ba da dama domin mutum ya dinga accessing ɗin ainihin yanar gizo. Wannan shine wayar salula. Idan aka ce wayar salula, abin da ake nufi kenan. Ita kuma wannan wayar salula, wanda ya ƙirƙire ta wani hamshaƙin injiniya ne, injiniyan na'ura wanda ake ce ma Dr. Martin Cooper. Haifaffen ƙasar Amurka ne. Ya ƙirƙiri wannan wayar salular ne a 3 ga watan Afrilu shekaran 1973. Ya ƙirƙiri wannan wayar salula lokacin da yake aiki a kamfanin Motorola. Kuma shi ne mutum na farko a duniya da ya fara amfani da wayar salula har ma ya yi kira. Sa'an nan bayan shekara 10 da ƙirƙirar wannan waya ta salula, kamfanin Motorola suka fara samar da wannan waya ta salula a kasuwanni a kan farashin kuɗi dalar Amurka 3,500. So abin mamaki a nan, duk da tsadan wannan waya ta salula, sai wannan fasaha na wayar salula ya samu karɓuwa cikin takaitaccen lokaci. Ya samu karɓuwa ka'in da na'in, mutane suka duƙufa a gurin ganin cewa sun samu moriya, alfani daga wannan fasaha da Dr. Martin Cooper ya ƙirƙira. Wannan fasaha inda a yanzu haka a Najeriya, a ƙiyasi ya nuna adadin masu amfani da wayar salula ya kai mutum miliyan 170 cikin population ɗin Najeriya wanda muke da su. Muna da population kusan miliyan 230 da wani abu. Muna da mutane miliyan 170 wanda ke amfani da wayar salula, inda hukumar sadarwa ta Najeriya, wato Nigerian Communications Commission, ta fidda sanarwar cewa adadin masu amfani da yanar gizo kawai ya kai adadin mutum miliyan 143.10. Wannan kiyasin sun fidda shi ne a watan Afrilun shekarar 2022. Wannan dai shine takaitaccen magana akan wayar salula.
Masha Allah, Kwamar, lallai abin na masu yi ne. Idan na fahimce ka, wayar salula ga wata na'ura ce wacce take ba wa mutum damar ya ji na nesa da shi da kuma na kusa da shi, har ya tura saƙo kuma a dawo mashi da shi. Sannan kuma wani abu da ka faɗa mana, zamani ya nuna cewa wa'inda aka fara yi Da farko iya ka yi kira ne ka ji a jika, to yanzu kuma kana zaune za ka yi hoto a ga mutum tangaram, kuma za ka yi hoto mai motsi, shine ma'ana wanda ake ce ma bidiyo da dai sauransu. Sannan kuma har muka samu adadin mutanen da suke shiga yanar gizo, ma'ana kafofin sadarwa, su yi amfani da salula su tura saƙo, su tura wani bayanai, su yi karatu da dai sauransu. A taƙaice abin da ake nufi da wayar salula kenan.
Na'am, ita ce.
Masha Allah, Comrade. To Malama Zainab, idan na jiyo gare ki, kin ji abin da Malam Ismail ya faɗa mana dangane da yadda ake a ma'anar ita wayar salula, wannan wayar hannun da take a hannunmu. To duba da zamani da yanzu da yanayin da muke ciki, ga yadda ya mana bayani har yake faɗa mana shi wanda ya fara ƙirƙirar wayar salula yanzu sama da shekara 30 da wani abu, tun da tun 1973 aka ƙirƙire ta aka fara amfani da ita. To kamar yadda ya faɗa mana ma'anar, yadda ma'anar ta salula take ta asali, ko kina ganin haka take yanzu a gurin mu matasa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Alaikum salam.
Tambayar da ka min cewa yadda ake amfani da wayar salula a da da kuma yanzu, gaskiya ba haka ba ne. Saboda a da muna amfani da ita ne domin communication.
Na'am. Ma'ana sadarwa.
Haka ne. Amma a yanzu kuma mun dawo muna amfani da ita ne ba ta wannan hanyar ba. Za ka ga cewa yara ƙanana suna amfani da waya ne domin su yi kamar yanzu hacking.
Na'am.
Za ka ga haka sun yi yawa cikin gari. Mutane suna amfani da ita
Wato su maka kutse a wani abubuwa.
Za ka gani suna rinka hacking ɗin account ɗin mutane ko kuma misali kuɗi. Za ka ga yaro yanzu idan baban shi bai ba shi kuɗi ba haka, to misali ya san PIN number ɗin ATM ɗin shi, zai iya hacking ta wannan account through waya ɗin shi. Ya yi hacking account ɗin nan domin ya san. Kuma sannan ga abubuwa haka, mutum zai iya haɗa friendship kan misali da abota da wani domin ya cutar da shi ta hanya ta wannan waya. Kaga kenan yanzu da ake amfani da waya domin sada zumunta, an dawo ana amfani da ita ne ta wata hanya daban.
Ta cutarwa.
Insha Allah.
To masha Allah, Malama Zainab, idan na fahimce ki kenan, a yadda ma'anar wayar salula take ta asali shine abu ce wacce za ta sauƙaƙa maka wurin tafiyar da al'amuranka yau da kullum. Ka kira ka ji ɗan uwanka na nesa, ka faɗa mashi yanayin da kake ciki da sauransu. To amma yanzu a wurin wa'ansu matasan, duk da kin san ba a taruwa a zama ɗaya, to a wurin wasu matasa yanzu kuma sai suka juye da ita ga ma'anar da an ka yi ta da a wannan, su kuma sai sun ka yi wani bi wata hanya da ita ta su ɗebi kuɗin mutum da ita, suna gidansu, kai kuma kana can kana lamuranka, kawai sai dai ka ji saƙo ya zo maka na wani abu ya fita daga account naka, ko kuma shi wannan account da kake da shi na kafar sadarwa, kawai sai ka ga ya zama ba naka ba, ko ana tura wasu saƙonni waɗanda ba kai ka yi ba, ko kuma mutum through ita sai yana da wani buri da yake son ya cutar da wani, sai ya haɗa abuta da shi ta nan sai ya cutar da shi. To amma kuma baki ganin kuma kamar ta irin wa'innan saƙonnin da muka samu ta irin wani abu ya faru a kamar misali a ce ana Arfa a Saudiya, tunda ƙasa ɗaya ake yi, ta nan kuma sai mu samu through waya muna samu, mu samu labarin ya zo mana a yi da wannan. To ai kin ga shi kuma wannan ba wani abu ne, abu ne kuma mai daɗi da ma'anarta ta ƙara sauƙaƙan mana da shi. To masha Allahu, na gamsu da wa'innan bayanan da ni da masu kallon mu. Comrade Sama'ila Sani, idan na sake juyowa gare ka, tambayar da zan maka ta uku a nan ne. Shin kamar yadda aka faɗa mana ma'anar, sannan kuma muka ji ma'anarta ta farko da ta yanzun halin da muke ciki ya bambanta ga wa'ansu matasanmu. To kuma dole duk abin da aka yi zai kasance akwai alkhairin shi, akwai akasin haka, akasin shi sharrin shi zai zo. To ita wayan nan dai an yi ta dai domin sauƙaƙa al'amura, tun da babu abin da ya fi sauƙi. Yanzu maybe da za ni gayyato ka mu yi wannan program ɗin, ban kashe kuɗin mashin ɗina na je gidanka ba, ban taka ƙafata na je na wahala ba, a nan baka kawai na kira na baka wani na ce kana da lokaci ka zo gidan TV ɗinmu mu yi wannan. Haka ita ma wannan, ai ka ga wannan kamar alkhairi ne, dan ni ma na samu sauƙi, wasu abubuwan da zan tafiyar da su sai in yi su ba tare da na katse lokaci na je na same ka ba. To tambayar da zan maka a nan ne, da alkhairinta da sharrinta, wanne ne wanda ya fi yawa a yau?
Na'am. So alal haƙiƙa batun wayar salula batu ne da ya karaɗe duniya a yanzu.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Da kafin zuwar wayar salula mutane suna rayuwansu ne cikin kwanciyar hankali.
Amma lokacin da wayar salula ta zo, sai ta kasance ruwan dare gama duniya, wanda babu wani matashi ko mutum da yake rayuwa a wannan ƙarni namu na 21st century da bai buƙata ya yi rayuwa tare da wayar salula. So kuma kamar yadda muka sani, a komai akwai advantage, alkhairai kenan, akwai disadvantage. So ita ma haka wayar salula ba a barta a baya ba, tana da janibi na alkhairai da kuma akasin haka. Wayar mutum takan iya zama sanadiyan shiga aljannan shi ma, sannan kuma takan iya zama shiga wutan shi. So it depends da yanayin yadda mutum ya ɗauki da yawa yake ta'ammuli da ainihin wayar salulan kenan. So babu shakka wayar salula, to me, gaskiya alkairanta sun fi yawa, saboda kamar paracetamol ne. Mun san paracetamol ana shan shi ne saboda yawa zazzaɓi da ciwon kai, ko ba haka ba? Ana shan shi ne saboda idan ka ji discomfort haka, baka da lafiya ne da sauransu. So kuma kun san wannan magani yana da side effect, ko ba haka ba? On the spot, lokacin da ka sha wannan maganin, ka sha shi ne domin ya ma curing ɗin wannan zazzaɓin da kake ji, amma kuma ka san yana developing in side effect a cikin jikinka.
Kamar da yaya?
Wannan tun da dai ba ɓangare ba ne na likitoci ba ne, ka gane ai. So shi ma haka wayan salula yake. Gaskiya janibin alkhairan wayan salula sun fi yawa. Kamar misali, sauƙaƙe sadarwa. Hakikanin gaskiya, ɗan adam mutum ne mai son sauƙi, babu wanda bai son sauƙi a rayuwan shi. In dai mutum mai hankali ne, yana son sauƙi. To wayar salula ta sauƙaƙe mana yadda za mu yi sadarwa da iyalanmu, abokan arziki, 'yan uwa da ke gurare mabambanta. Za ka ɗau wayar salula daga nan ka kira wanda ke Mafara. Za ka ɗau wayar salula daga nan ka kira wanda ke Kaduna. Za ka ɗau wayar salula daga nan ka kira wanda ke Togo. Za ka ɗau wayar salula daga nan ka kira wanda ke nahiyar Asiya. Za ka ɗau wayar salula daga nan ka kira wanda ke Europe, yankin Europe kenan. Za ka ɗau wayar salula daga nan ka kira wanda ke Antarctica.
To Na ji alkairanta, ɗan tsakuro mana kuma sharri kaɗan in har ka san.
Ka gane ai. To daga cikin sharrin wayan salula, tana da sharruka gaskiya da yawa, amma sharrin da ya fi shahara shine ɓata lokaci. Ɓata lokaci. Za ka samu matasanmu akwai wanda zai iya spending 4 to 6 hours akan wayan salula kawai, yana danna waya, tana hannun shi, ba kira yake ba, ba komai ba. Kuma in ka bincika, ba wani abu yake ba wanda zai amfane shi duniya da lahira. Kawai dai ana daddannawa, ana unnecessary things dai haka. So wannan abin gaskiya ya haifar mana da koma baya a cikin al'umma sosai sosai. Za ka samu a masallaci mutum zai shiga masallaci yana danna waya, an idar da sallah, kafin azkar mutum ya ciro waya yana daddannawa. So wannan ba ƙaramin fitina ba ne da wannan wayar salulan ta zo mana da shi na ɓata lokaci.
Gaskiya ne. To wata tambaya da zan ƙara maka, comrade, kamar mutanen nan da ka ce miliyan 1 da miliyan 170 da suke amfani da wayar Kenan idan mun kasa su, za a iya cewa kashi biyu daga cikinsu su ne suke biyan hanyar daidai daga ita, wanda suke cin alkhairinta, kashi biyun su ne suke kuma wanda ba daidai ba, ko akwai kashin da zai kwashi kaso mai tsoka, kashin da zai kwashi ƙarami daga cikin miliyan 170?
Wayar salula. So Miliyan 175 ɗin da na gaya ma su ne jama'a da ke amfani da wayar salula a Najeriya, yanda ƙididdiga ya ba da kenan. So kuma akwai, kasan akwai masu amfani da wayar salula amma kuma ba sa amfani, ba sa ta'ammuli da yanar gizo. Ka gane ai. So masu ta'ammuli da yanar gizon nan su ne aka fi samun masu Alkhairinta sosai sosai.
samun alkhairinta.
Su ne aka fi samu a cikin miliyan 143.10 da na gaya ma na masu ta'ammuli da yanar gizo.
A comrade, ban katsi numfashinka ba, kaɗan tsahurce mu. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin namu za a ɗora daga inda mun ka tsaya. Barkanmu Mu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kunna akwatunan talabijin ɗinku, kun tarar da mu a cikin shirin nan namu mai suna Dandalin Matasa, inda muke tattaunawa a cikin maudu'in da muka bawa suna wayar salula a hannun matasa, tare da baƙin namu Comrade Ismail Sani da kuma Zainab Al-Mustapha Wadata. Baƙinmu da masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen Masha Allah, Comrade, ka koro mana da amfanin sharri da amfanin waya da kuma sharrinta.
Barka dai.
To bari mu zunduma mu koma a wurin ɗayar bakuwar tamu, wato Zainab Mustapha Wadata. Tambayar da zan maki anan ne, kamar yadda Comrade ya faɗa mana alkairanta da sharrinta. Sannan kuma waɗanda suke ta'ammali da wayan nan kawai jinsi biyu ne, maza da mata, imma matasan, imma dattijai, imma yara ƙanana, imma dai ko ma wani iri ne, matasa da mata ne. To tsakanin mata da maza, su waye suka fi shagalta da ita wayar salula? Kamar yadda Comrade cikin bayanin shi yake faɗa mana cewa amfani da ita akwai cin lokaci. Wani zaki ga ba wannan ba, wani ga misalin da ya bayar na maza, su suke shiga masallaci. Zaki ga wurin shiga masallaci mutum da waya a hannun shi tana ɗauke mai lokaci. Ana idar da sallah, kafin yayi wasu azkar wayar zai ɗauko ya fara daddanna. To a cikin jinsin nan guda biyu, da mazan da mata, su waye suka fi shagalta da wayar ke a ganin ki?
To a nan zan iya cewa tsakanin maza da mata, kowa zai iya ɗaukar kashi 50-50.
A cikin 100 kenan.
50.
Na'am.
Saboda kowa yana
An je 50 kenan.
Eh, 50-50.
Duba shafukan sada zumunta, za ga yawanci matan ne online, mazan ne su ma online.
Gaskiya, kowa na nan.
Wanda shi ne yake ɗauke musu yawancin lokaci, ba su samun lokacin za su yi abubuwa irin mata haka, aikin gida. Za ka ga cewa kullum suna zaune da waya suna taɓawa. Wanda zai iya kawo musu su zama addicted to it, kamar misali su zama cewa a ko da yaushe ba su iya zama sai da waya. Za ka ga mutum misali ko da a ce bai da data, shi dai duk inda zai da ya samu kuɗi to ya sa data.
Ko da ko yana jin yunwa gaskiya.
Eh, haka abin yake.
Ko da ko Datti bai yi wanki ba.
Sai ka ga cewa wannan ya dai sa data ga idan bai da kuɗin data ɗin zai ji gaba ɗaya kamar depression.
Kamar bai da lafiya.
Lafiya.
Abu ya kama.
Kaɗaici da damuwa haka.
Sannan kuma yawan amfani da wayar, wannan hasken nata yana sa mutum ya taɓa mai ido, saboda hasken yayi hasken, yawanci amfani da hasken zai iya taɓa lafiyar ido.
Yana causing eye cancer.
Na ayya.
Daga nan zai bi jijiyoyin abin nan ido, daga nan sai ya kai ga ƙwaƙwalwa, wanda zai kawo mutuwar ido gaba ɗaya, sai ya samu eye problem daga ƙarshe. Shi yasa zaka ga wata waya tana da eye care wani idan ka diba, wanda zai rage wannan hasken nata.
In ka sa eye care ɗin, abun ba zai dame ka ba.
Ba zai damu ba sosai, amma dai in kana amfani da ita ko da yaushe baka da lokaci a wannan ka a ce ko da yaushe kana Eh, to yana iya kuma ya dame ka ɗin haka saboda gaskiya.
Ka zube su ga waya. Ya to Malama Zainab, idan na fahimce ki kenan, ke a naki kin yi adalci, baki tsaro ce dan jinsi da kika ce wai maza ne suka fi shagalta da ita, mata ne. Gaskiya kamar wannan lamarin naki, dan yanzu in zaka duba ga yanar gizo irin na wannan kafar sadarwa ta Instagram, Facebook da dai sauransu, Twitter da WhatsApp ɗin nan ma shi ma in zaka duba a ce ko da WhatsApp shi da yake nambobi ne wanda kake da su, a ce ka tafi kana da namba 50 a cikin wayanka ta hannu, in ka diba za ka samu maybe kashi 30 maza ko 25 maza, 25 mata.
Dandalin sada zumunta, Facebook, Twitter. 50. Mata.
Kuma kowanne in ka hau online din, ko da baka ga mutum online ba a wannan lokacin, kowa in ka duba za ka ga yana yin WhatsApp ɗin. Haka Facebook ɗin shi ma.
Yana yin WhatsApp.
To lallai kam duka kenan mazan da mata kowa yana shagalta da waya ta salula.
Waya.
Kamar yadda kika faɗa mana, zai iya sa mace ta yi ɓata lokaci wurin gabatar da ayyukanta na gida. Haka shi ma namiji zai ɓata mashi lokaci, yana son ya fita wani wuri, ya ga bai dace yana tafiya yana taɓe-taɓen waya ba. To wannan a bayani ya gamsar da ni. To bari yanzu mu shiga filin kiraye-kiraye da kuma shawarwari. Comrade Sama'ila, idan na soma da kai, ko akwai wata shawara da zaka ba wa matasa yadda za su yi su gama lafiya da wayar salula ba tare da sun cuci rayuwarsu ba ko sun cutar da wani, kamar yadda ka mana bayani cewa wayar ka za ta iya kai ka aljanna, wayar ka za ka iya kai ka wuta?
Wuta.
Sannan kuma cikin bayanin da Zainab ta mana, ita ma ta mana cewa through waya za ka iya ka ɗebi kuɗin account ɗin mahaifinka ko na wani na kusa da kai, ko wani dan ka cutar da shi ta wayar hannunka, sai ka yi amfani da ita ka ƙulla zumunta da shi dan ɗaya burin ka ya cika na cutarwa. To akwai wani kira da za ka yi ma matasa da shawari akan cewa su yi riƙe wayan nan tunda dai ta zama dole sai da ita?
Sai da ita.
To yadda za su yi su gama lafiya ba cuta ba cutarwa.
To, babu shakka, kamar dai yadda muka sani, matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma. Idan suka gyaru, to al'umma ta gyaru. Idan suka lallace, to al'umma babu shakka ita ma ta lallace, ta ruguje. So shawaran da nake ba ma 'yan uwana matasa a nan shine su shiga taitayinsu, su sani ba komai yana da lokaci. Komai yana da lokaci. Ita wayan sai ka bata lokaci, tunda yanzu an zo zamanin da dole sai da waya. Sai ka bata lokacin da za ka dinga amfani da ita. Beside making kiraye-kirayen da ake da waya, wannan ba su ɓata lokaci. Illa danne-dannen da ake yi ana chatting ɗin abubuwa da ba su kamata ba. Amma a ce kana amfani da wannan wayan nan naka, kana sada zumunci, kana yaɗa alkhairai, karatuttuka da ake yi da dai sauransu. To kaga kana amfani da ita ta hanyar da ya dace, kana isar da saƙonni. To haka iyakan kiraye-kirayen da zan yi ma 'yan uwana matasa kenan.
Ko za ka ƙara cewa wani abun da na lura da shi, kai ma in ka sa ido za ka lura da shi a kafafen yaɗa labarai ɗin, sai ka ga amin sada zumunta, sai ka ga ɗan ƙaramin yaro, in za ka diba ka ga shekarun da ya sa a account nashi ƙarami ne, in kuma za ka ga hoton shi in ya ɗora za ka ga shi ma ƙarami ne, amma turu haka nan sai ya maƙale yana cin zarafin wa'ansu malamai waɗanda sun yi karatu tun kafin kaka da kakan shi, ko kuma shugabanni. Shugaba zai yi magana ko ya wani abu, sai yaro ya maƙale daga gidansu ya dinga gaya ma shugaba magana, ko ya dinga ɓata karatun wani. Wace shawara za ka ƙara bawa matasa a kan wannan?
Wannan abin da ka faɗi yana ɗaya daga cikin illolin ita wayar salulan nan na abin da ake kira da cyber bullying kenan, wato cin zarafin mutane. Kiran da nake a 'yan uwana matasa shine su dinga girmama Na gaba da su, sa'an nan su dinga respecting individual difference da ake da shi.
na gaba da su.
Za ka ga mutum ya girme su, kamar yadda ka faɗi, wani ya yi mahaifi da su, amma idan ya yi posting ɗin abin da ya saba ma nashi wannan ra'ayin ko fahimtar shi, sai ya zo under comment section ya zazzage shi da dai sauransu. Kawai gani yake ba su haɗuwa in person, ka gane, yana zaune gani yake yana da 'yancin ya rubuta, ya faɗa abin da zai faɗa akan wannan malamin. Su sani fa abin da za su rubuta da abin da za su faɗi a baki duka duk ɗaya suke. Hasali ma abin da za ka rubuta ya fi zama illa a gare ka akan abin da za ka faɗi. Tun da dai da ka faɗi ya riga ya wuce, amma da ka rubuta yana nan. Abin da Larabawa suke cewa ma kutiba ƙarru, ko abin da aka rubuta yana nan, ce shi kuma zai wuce. To haka abin yake. Sai su yi taka tsantsan da abin da hannunsu ke taifawa, dan da abin da ke hannunsu da ke taifawa da abin da ke bakinsu ke faɗi duka abin tambaya ne.
Duka saƙo ne.
Duka saƙo ne yake fitowa.
Hannunsu yana rubuta ko kuma baki yana
To kowa dai ya shiga taitayin shi.
To masha Allah, kamar Ismail Sani, za mu shiga taitayen mu da ni da masu kallon mu da ikon Allah. Malama Zainab, idan na jiyo gare ki ko kuma ke kuma nan, ko kina da wani kira wanda za ki yi, ki yi kira ga waɗanda ake ganin kamar ba su isa riƙe waya ba. Wani gida suna da ɗabi'a cewa idan yarinya mace ce za su ce ba za ta riƙe waya ba, komi ta kai budurwa, ko da ko tana jami'a ce. To yanzu saboda ana amfani da ita a yi assignment, a yi da sauransu, za a batta. Amma wacce take matakin secondary ko kuma tana dab da ta shiga ƙaramar secondary school, gidansu sai a ce ba za ta riƙe waya ba. In ma ta kai ko waɗanda ba a wucewa gaba da secondary, a ce sai in ta yi aure ko mabiɗin nata ya kawo sadaki da kayan aurenta, in ya sau ya bata za ta yi, ko in ta je ɗakin. To amma sai su ɗaga hankalinsu akan haka. To wani kira za ki yi gare su, kuma wace shawara za ki ba mu?
Kiran da zan yi akan wannan shine, idan yaro ya kai wasu shekaru na cewa ya riƙa waya, a gidansu ya kamata a dinga dubawa cewa ba wai a hana shi wai riƙa wayan nan ba. Shine abu. Saboda idan aka hana shi riƙa wayan nan, maybe abokanan da yake da ko abokanan da take da ita suna da wayar, kaga zai dinga amfani da wannan wayar yana wasu abubuwa da su. Saboda ko da a ce yaron yana da tarbiyya mai kyau, to abokan shi idan ba su tarbiyya zai iya koyo daga gare su. To idan aka sai ma yaro ko yarinya waya, a dinga duba wayarta da abin da take yi, kuma a dinga nuna mata cewa ta yi amfani da wayar domin ta yi browsing ɗin assignment ko kuma ta yi wasu abubuwa dai waɗanda ya kamata da wayar. Sannan kuma a dinga hana yara suna kwana da wayoyinsu. Za ka ga yaro ana bari ne da waya yana kwana. To wannan lokacin cikin dare, saboda cikin dare abubuwa ana yin abubuwa waɗanda ba su dace ba. Sai ka ga mutum ya bai ma yin bacci. Kawai zai dinga amfani da wannan daren kawai yana amfani da waya ta yi.
Shine kawai zan ce, insha Allah.
To masha Allah, Malama Zainab, lallai wannan kira naki muhimmi ne. Irin nan in na fahimce ki, kina ba wa iyaye shawara ne cewa ba wai a hana yaro ko yarinya riƙe wayar kwata-kwata ba, a ba su, amma a dinga nunar da su. Dama in kana yi kana kwatsa mutum, tunda da yau dukkan shawar amin tarbiyyar da ake mana a gidajenmu ta bambanta da wadda muke hitowa waje muna gani. Yawanci ma ta wajen ta yi tasiri gare mu, tunda babu wanda mahaifin ko mahaifiyar da za ta ce wane je ki abin da bai kamata ba ko. Amma in ka zo ka ga abokani na yi, sai ka bani. To tunda iyaye har an san haka, idan an dawo cikin gida sai a dinga lurawa, a ce a wance ga wayar ko wane ga waya, amma kar ka yi abu kaza, kar ka yi abu kaza, bai dace ba. Idan ya zo, mu iyayenka ne, iya mu yi bakin cikin mun haifi mutum ya yi abu kaza. Sannan kuma in wani hali ka shiga, duk tausayawar da za mu maka iya ɗaya ne za mu yi, amma halin nan da yake na raɗaɗi ko na wane ne fa kai ne a ciki. Ba za a yi duki iyaye ba, ko ba za a kama iyaye a garkame ba, ko ba za a ce iyaye sun faɗi abu ne. Abin da ɗaya za a ce ai fa su sun ka haifi wani, shi ɗaya ne za a yi da su. To don haka idan har iyayenmu sun hana mu abu, mu yi haƙuri da shi, mu yi wane ne, sannan su ma iyaye su bayar, amma a dinga lurawa domin kada lallai kan akwai wata wacce ita ma iyayenta aka hana sama da shekara ɗaya, saurayinta ya sai mata waya, tana nan tare da ita ga jikinta, ta sa ta vibration, ta sa ta silent, tana waya da shi, tana chatting da shi, amma iyayen ba su sani ba. Ko cikin gidan sai ta makale, tunda ba ko ina za ta su bi ta ba.
Sai su dinga ringa lura da suna
To ka gani, yawwa, ƙara ka san abin ka yana yi gaba gadi, in ya so sai ka hanar da shi, amma ka je ka hana shi, to kin ga aka san haka da ki faɗi, za su je su yi amfani da ta abokanin ko wata abokiya ma Zai iya sai ma wani abokin, zai iya sai maka, ko in saurayi ne ya sai ma budurwar shi.
zai iya sayan maka.
To masha Allahu, masu kallon mu, kun ji yadda firar tamu ta kaya tare da bakin namu, Comrade Ismail Sani da kuma Zainab Almustapha Wadata, inda muka tattauna da su a cikin maudu'in da muka bawa suna wayar salula a hannun matasa, inda mun ji amfaninta, mun ji kuma akasin haka, sannan kuma mun ji ita ainihin ma'anarta da take ma'ana ta farko, sannan kuma mun ji ɗimbin adadin al'ummar da suke riƙe waya a nan ma ƙasa Najeriya gaba ɗaya. Muna da mutum miliyan 170 har da biyar. Sannan kuma a kafafen sada zumunta ɗin nan shi kuma akwai mutum miliyan 143 waɗanda su ne suke yin waɗannan kafafen sada zumunta ta ko'ina. To 'yan uwanmu matasa, sai mu bi a hankali, mu yi taka tsantsan. Waɗannan dandazon adadin mutanen da ake faɗa, ba kowanne fa ke yaɗa alkhairi fa a cikin wayar salulan nan. Sannan kuma wayoyin wayannan dandazon mutanen da aka faɗa, kaɗan ne daga ciki idan sun yi alkhairin daga ciki muke tsayawa mu karanta. Wani album ma da ka fahimci kai wata faɗakarwa ce, shaf shaf zaka ture shi ya wuce, baka karanta ba. Amma in aka san haka ne, ko da zai canye maka data ka kwata-kwata ne, zaka tsaya ka ƙare mashi kallo dan ɗai ka ɓata tarbiyya. Dama masu iya magana da kuma masu hikima malamai suna cewa ita fa hanyar aljanna ƙayoyi ne gare ta zubi, amma ita ko hanyar wuta katifa ce an shimfiɗa maka zattaushi, kana bi kana bi a hankali, ko da zaka kai ƙarshe sai ka ga babu maɓulla, wahala ta biyo maka da ƙarshe kuma ta abadan da'ima. Amma ita ko aljanna ƙayoyi ne, ka yi nan a soke ka, ka yi nan ka ji wahala, ƙarshe ko da zaka ɓullewa shikenan wahalan nan ta ƙare. To yan uwanmu matasa, mu yi hankuri, mu yi amfani da wayar hannayenmu ta yadda ta dace, ba ta zama mana sharri ba, kuma ba mu cutar da wani ba, ba mu ci zarafin wani ba, balantana har ga kai ga mu taɓo malamai ko kuma shugabanni. In har sun mana abin da bai dace ba, in har shugabanni, mu yi masu addu'a, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su shirya, sai mu mu ji daɗi. Amma in mun ka masu abin akasin haka, sai su lalace, kuma mu ƙarshen mu za mu wahala, kuma su can su a saman kuɗaɗen manya manya, amma mu nan komi ya dame mu. To a madadin kowa da kowa, musamman baƙin namu Comrade Ismail Sani da kuma Zainab Almustapha Wadata, baƙin mu, sai ku yi bankwana da masu kallon mu.
To masu kallon mu, muna muku fatan alkhairi.
To masha Allahu, a madadin waɗanda suka tama ni ganin shirin na ya zo maku tangarm a cikin akwatunan talabijin ɗinku, sai ni naku Nazifi Abubakar Zaki, kamar kullum na bar ku lafiya, mu haɗu a wani satin domin ganin maudu'in da za mu zo da shi da kuma baƙin mu.